Rahmatullahi. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kuma kar ku manta dai wannan shiri namu shine shirin Hasken Musulunci. A karam kallahu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Marhaba, alhamdulillah.
‘Yan uwa, wannan shiri za ku iya turo da tambayoyinku zuwa gare shi ta hanyar lambobin waya kamar haka: 08036933334 ko kuma 80861619570. Karam kallahu, a tambayar mu ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum. Mutum ne zai yi aure. To wacce yake neman aurenta din sai aka yi musu gwaji na genotype, gwajin da ke nuna ɗaukan sikila ko kuma rashin sa. To da aka yi gwaji sai ya nuna cewa idan sun yi aure za su iya haifar ɗa mai wannan cutar sikila ɗin.
Wayyo.
To yanzu tambayarsa a nan, sun riga sun gama komai, sun shaƙu da juna. Shin za su yi shahada su yi auren ne, su yi tawakkali, ko kuma mecece shawara?
In sun san tawakkuli ne, don me suka je suka yi bincike?
Gaskiya ne.
Ba tawakkuli ba ne wannan.
Na'am.
Kama wani ne ya zo ya mu wannan tambayan da na je tafsir wani wuri.
Na'am.
Ya aure mace, an je an gwada cewa tana da cutan zamani, cutan AIDS.
Na'am.
Shi kuma bashi da shi. Shi ya zo ya sa ni a gaba cewa ni in ba shi fatawa. Duk dangi sun ki.
Na'am.
A ba shi fatawa cewa yana so haka a ci gaba da auren. Shi zai dogar da Allah, ko ya mutu ba komai, ko saduwansu da ya ishe shi.
Saboda tsabar ba tawakkali ba kenan, gaskiya ne.
Wannan ai ba tawakkul, hauka ne wannan. Kun duba kun gan cewa abun ilimi ya tabbatar cewa kun haihu za a iya samu wannan
Ɗa mai sikila.
Ba dalilin za a ce wai kun shaku saboda haka ayi.
Na'am.
Za ku cuta da 'ya'yanku ne. Ilimi ne, ba sihiri ba ne, ba duba ba ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Tunda an tabbatar da wannan, tun da kun san ba ruwan ku dogara kuma ku yi irin da iyaye da kakanni mana.
Ba tare da an
Ba tare da an bincika ba. Abin da ya kawo kuma shi Allah, amma an tabbatar da ilimi. Kuma kun ga da yara ana samun yaran suke wahala. Ba dalilin za ku yi wannan.
su. Gaskiya ne.
Saboda ka mu shawaran ba dalilin ku yi wannan auren. Tun da ilimi ne ba sihiri ba ne, tabbatar ne kuma Allah ya ce kar mu je ko kanmu a wajen halaka.
Na'am.
Wajen da za mu halaka kar mu jawo kanmu. Kuma mu doki sababi.
Wala tulqu bi aydikum. Gaskiya ne.
Tun da an tabbatar da wannan. Yanzu wannan cutan zamani ka ga an ji an gwada maku gashi wannan matan tana da cuta ko wannan miji yana da cutan. Shi kawai ka ce yayi shahada don an saba. Wannan kusa kure ne, wannan kure kure ne, ba daidai ba ne.
Shahadar ƙuda kenan.
Allah ya sa mu dace. Na'am. Ni ba na ba da shawara ku yi wannan aure. Na'am.
Saboda haka dai su yi haƙuri shine yafi alkhairi.
Na'am.
To a karon kalla mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum. Malam, ya halatta in sai amfanin gona a lokacin da yake da arha domin wata buƙata da nake da ita ta nan gaba, ta yadda idan lokacin ya yi sai na sayar da shi na biya buƙatata, don gudun kuma kada na kashe kuɗin in suna hannuna? Wannan ita ce tambayarsa.
Wannan shine kasuwanci mutanen abun tausayi.
Na'am.
Malam Aminu, ya kamata malamai su tara 'yan kasuwa su waye masu kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Kasuwanci daban. Kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sai da kaya ɓoye daban.
Hodin kenan.
Al-ihtikar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar yanzu yadda ake zancen mai na.
Mai an sha an ɓoye.
Ga mai ana bukatansa, ana layi. Shi wani sai ɓoye shi, ana cikin bala'i domin a sake farashi sake tashi. To waɗannan shine sharaki ba su narko. Gashi kayan babu shi, amma kana da iko an baka shi.
Kuma ka ɓoye.
She ka je ka ɓoye don a sake taɗi farashi. Ko ka je ka karkata karan motan, ka kai wani wuri daban da za a zo al'umma su cutu. Su ne ake kira ihtikar.
Na'am.
Wannan shine haram.
Gaskiya.
Wannan shine cutar da al'umma.
Na'am.
Muna kira masu sadda mai, komai gaskiyanku, to ku zama da hukuma ku tattauna abubuwa da cutar da al'umman da kuke yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ba ruwansa, za ka iya tara kuɗi, amma kuɗin ba zai maka albarka ba.
Kuma ba lallai ka ji daɗinsa ba.
Hukuma kuma isa ne ba cuci mutum da dukiyansa da yana kasuwa don ina kasuwanci a nuna masa iko a cuta da shi, shara bai yarda ba.
Eh. Na'am.
Kuma ku da aka ba ku dama, hukuma ya ba ku dama sai da mai. Ya kamata ba wannan helan za ku nuna hukuma don a kada hukuma, ku kada gwamnati ko ku tada hankali ficinan mutane kasa su yi bori, tunzura mutane, mutane su rayu suna cikin bala'i.
Ko ku tunzura mutane?
Wannan ba zai kawo muku alheri ba.
Ba zai kawo alkhairi ba.
In ba ka san ba ya za a yi haka kusa wata 3, wata 6, wata 3, wata ya kai wata 3 ana Nana bin layi, kuma kasan da yake da wannan mai ko naira ɗaya da kuka samu a kai za ku tosaya ma al'umma, ko ta Allah kuma shi ya tosaya maku.
Nawa? Allah kuma tausaya muku.
To wannan shine ihtikar.
Na'am.
Ga kaya babu shi a saye shi a ɓoye don ikara, don awa shi na an hana.
Dan ya ƙara hawa tsada.
Amma sai kaya daga kawai ana sai da shi kwano ɗaya 50, ka zo da cikin birni ka sai shi 150, wannan ciniki ne.
Na'am. Ciniki ne.
An fito da amfanin gona ga shi a baja-baja, ka saye shi ka ajiye wata ɗaya, wata biyu, shekara, lokacin amfanin gonan ya kusa karewa, a sayar da shi farashi yadda ya dace, ba wanda ya hana ka shi. Wannan shine kasuwanci.
Gaskiya ne.
Wannan ba shine ba, ba shine ihtikar ba.
Na'am.
Ihtikar yayin da ka wanda shine yanzu kamar yadda handa ake ciki na mai babu shi, kuma akwai ne da kake da shi, shi ka saya shi ka ɓoye, wannan shine haram.
Ko wani dare yayi.
Amma sai kaya yanzu a ce da mashinkafa babu shi a kasuwa kwata-kwata, yayin da ake nema sai shi ka sake, kana da iko shi ka sai ka ɓoye, al'umma su sake mutu a sake ɓoye, wannan shine haram.
Na'am. Su ƙara shiga cikin wahala.
Amma do yana na baja-baja, ka sai shi ka ajiye shi, domin wannan lokacin taimaka 'yan kasuwa ne, masu noma ne ma su masu samu kuɗi yayin da ake buƙata a fito da shi a sai da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan taimaka al'umma ne kuma kasuwa ne, ba haram ba ne wannan. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin amin. To Allah ya saka da alkhairi. A karon kallawa wannan ita kuma tambaya take game da ita ma dai jinin haila ne. Ta ce ta kasance duk wata idan ta gama jini a kwana kamar 3 sai ta yi wanka. Bayan ta yi wankan nan kuma washe gari sai jini ya sake dawo mata. In ya dawo ta dakatar da sallah kuma ta yi sai kuma ya sake ɗaukewa sai ta sake. To shine take cewa yanzu tambayar ta a nan, ta daina yin wankan har sai ta yi wannan kwana 4 ko 5 ko 6 ɗin sai ta yi wanka guda ɗaya, ko kawai duk sanda ya ɗauke ta yi wanka in ya dawo ta daina sallah. Tambayar ta kenan.
Ita kamata ita ta nusu.
Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan mata ginin al'adan su kai kwana 7 ko kwana 6.
Na'am.
Inda kina da kwanakin da kike al'ada an saba yi kwana 5 kwana 6 ne.
Kika saba. Na'am.
To kina cikin wannan zamanin shi gini ya doki, kamar kin fara ginin al'ada kwana 1 kwana 2, shagan gini ya doki da azahar zuwa la'asar ya dawo. Wannan bai nuna cewa an gama ginin al'ada ba ne.
Na'am.
Kina cikin zamanin al'adan ko da gini ya doki a safe zuwa da yamma ya zo.
Na'am.
To wannan gurgudun lafiyanki da gurgudun yadda gini ke zuwa maki na, amma lokacin zamanin al'ada ne.
Na'am.
Ma dama yana ɗauke yana dawowa kuma kwanakin al'adanka bai kai ba.
Na'am.
To wannan ba shi an yi wanka ba.
Na'am.
Ki saurara har kwanakin kare.
Na'am.
Amma kwanakin ne kare, shekin wanka she gini yana wasa da shi.
Na'am.
To wannan shi a gwada.
Na'am.
Shi wannan gini da yake zuwa na al'ada ne ko gini baccecen gini ne?
Na al'ada ne. Na'am.
In baccecen gini ne to baya buƙatar wanka.
Sai
Wannan sallah za a ci gaba da yi. Saboda haka mata ya kamata ku gane bambancin jini al'ada da baccecen gini, kuma ku daina wanka da wuri.
na'am.
In dai har kina gan ginin al'ada sati ɗaya, she dai kin fara ginin, she ɗauki a safe a cikin kwana 8 da kika gan al'ada, da yamma kuma ya dawo, ko ya ɗauki da dare izo da safe, wannan ba shi an yi wanka ba.
Yake yi miki. Na'am. Na'am.
A dan jira tun da kina cikin zamanin ginin al'ada ne, wani irin yanayin gangan jikin ki yake ba da wannan daman zuwa jinin, she ɗauke wannan ginin, amma lokacin ginin al'ada ne.
Kwanakinki ko ɗaukewarsa.
To wannan ba za a yi wankan ba. She wankan ya, she lokacin ya kai tsab, she ki wanka.
Na'am.
Kuma ya gama tsab ma kuma yana wasa, sha duba wannan tafiya da dawowan a ganin wannan jinin, shin jinin al'adan ne ko wani baccecen gini ne?
Na'am.
In ba ki gane ba a je asibiti, she su gwada ce wannan ginin al'ada ne ko jini ne na baccecen gini.
Na'am.
In baccecen gini ne baya hana yin azumi, baya hana yin sallah, baya hana yin kusa da miji, baya hana ki yin tilawan Kur'ani, she ki wanka ki ci gaba da yi.
Na'am. Iya, na'am.
Magungunan da ake sha na hana ciki na zamani da alluran da ake yi da daura mahaifan da ake yi na hana haihuwa, duk irin waɗannan shi ke kyankyasa mana waɗannan ficinan da ake fama da su yanzu.
Na zamani. Na'am. Eh.
Allah ya kare mu.
Amin.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna kenan ya kamata 'yan uwa su ɗau hattara wajen shaye-shayen magunguna da kuma jin shawarar likitoci manya-manya ƙwararru.
Na'am, na'am, na'am.
A mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum. Me hukuncin sallah a musalla alhali kuma akwai masallaci a kusa da wajen? Shine tambayarsa kenan.
Yayi ne masu matasa ko masu arziki 'yan kasuwa, shi su mai da wani wurin da ake zance, shi su fifita zancen da haduwan fiye da sallah.
Kasuwanci. Ya zama gun sallah. Na'am.
Shi a zuwa mai da wannan wurin sallah, shi su ta yi sallah na kuma suna jin kiran sallah. Kuskure ne. Wani mutum makaho ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni makaho ne, ban da wanda zai kawo na masallaci, kuma hanyar na akwai macije da cinnaku ga su dai, to ba na iya zuwa, shin zan daina zuwa sallah?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama. Ina fita ya wahayi ya zo cewa ya dawo, an dawo da shi, ya ce kana jin kiran sallah?
Sai ce dawo.
Ya ce ta ce ka dawo ka ringa ji.
Kiran sallah. Na'am.
Yanzu mutum ya je kaɗa ya sa tabarmu ita surutunsa a nan su hada sallah kuma suna jin kira sallah.
Sai lokacin sallah yayi.
To wannan wasan yaran ba daidai ba ne. Su ringa zuwa wajen da aka kira su hada da jama'a su yi sallah tare, shi ne fi dacewa. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Kuma shine zai fi ƙara kawo haɗewar musulunci da haɗin kansu.
Na'am, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan yake cewa assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce malam, yaya hukuncin murna a lokacin Kirsimas ko New Year na arna? Wannan tambayarsa tsohuwa ce tun wancan lokacin.
Ita na ruwan da wannan murna me ke sai ce ne inda ko ba shi da hankali, abin da bai shafe ka ba kai musulmi. Murna abu sama ana murna abin da yake da asali ke da abu, ko kai ba gaya ma komai ba, shi ka ce suna maulidinsu na saba ma Allah wanda ba daidai ba ne.
Na'am.
Annabi Isa suna mai da shi Allah da uwan nasa, kuma ka zo ka yi murna kan me ya hada ku? Duk da 'yan Afirka ne wanda za a ga mutum ya sha giya koshi, ina ce wai shekara cika, bai san me yake ba, ina ta murna bai ma san me yake ba.
Gaskiya. Na'am. Yana ta murna.
Mafi yawa jahilai ne ba sai mu wai shekara cike ta hayaniya ya sha giya ya nemo mata, bai ma san me yake ba, bai san me yasa ake yi wannan abubuwan ba. Waɗannan Allah ya kare mu. Na'am.
Kuma sannan akramakallahu, ita murna ma musulmi ya yi murna kwanakinsa suna ƙarewa.
Oho, wannan shi ya shafe shi.
Ya kamata da yi wa kansa hisabi.
Na'am. Ai murnan da ya dace ma Malam Muhammad.
Na'am.
Muna yin murna lokacin da abin da ya dace.
Na'am.
Sallar iji, za mu iya murna ranar iji.
Ranar Idi wannan namu ne.
Ranar za mu iya yi.
Na'am.
Amma irin shirmen da ake yanzu, mutum ya cika shekara 40 shi ya yi biki cewa ya cika shekara 40.
Birthday.
Da wai su manyan ma a kasan nan, wai kasan waje ake zuwa a je a yanke kaki yadda arna suke yi, a kashe dukiya.
A je a yi murnar a can. A yanka kek.
Ma'anan farko dai jahilci ne da riya da asaran kuɗi kuma da kokoi da arna kuma da rashin tunani.
Na'am. Eh. Na'am. Haka ne. Na'am.
In kin kai shekara 70 ka je ka yanke kai ka rushe kuɗi, ma'ana ka yi maulidi kanka, kuma lokacin kake kusa da kaburi, wani irin wazi ka ɗauka, wani irin tunani ka yi, wani irin shekarun da ka murna mai kake yi murna Allah ya raya ka zuwa wannan wurin, ce ka tuma Allah ya raya ka wani irin abin rayuwa mai ka yi, ba ka kusa, ba ka yin tunanin cewa shekarun da na yi mai nama wa Allah wanda zai yarda da ni.
Haka ne. Inna lillahi A wannan shekaru wanda zai yarda da ni. Na'am.
Ya kamata kuka zaka yi, ya kamata izina zaka yi, amma ba zo ka zo ka yanka kai ka yi barnan kuɗi da riya da hau girgi a dawo talakawa makocin ka na fama da azaba.
Na'am. A hau jirgi a dawo.
Ana gaya mu wani tsoho ya kai shekara 80 da wani abu, shi ya je doko makaɗa ganga daga Amerika ya zo ya kawo su makida, ya cika shekara 80 da wani abu.
Inna lillahi na 80 da wani abu.
Duba lokacin nan da ya gama rayuwan, jin daɗin mace ma bai san shi ba, bacci ma bai san dajinsa ba, abinci ma bai san shi ba, kiɗa za ka kaɗa ganga.
Ya kusa mutu. Abinci ma.
In ba mutanenmu sun mai da kansu jahilai da kokwai da bature ko wani irin abun rashin kirki. Me yasa ba ma kokwai da bature?
Gaskiya ne.
Akan yanzu wannan Wannan lasfikokin har yanzu daga waje za a kawo mana.
Ba a yi a nan.
Inji mota har yanzu a Afirka nan shi an kawo mana.
Noti ma.
Noti ba, ka duba abin da yake kasan waje, ƙananan garurruka. Kwanaki ana fada kasan Turkiya.
Na'am.
Irin kayan injinan da ake da jirgin sama.
Na'am.
Da jami'an da suke ginawa. Basu da arziki kamar na mu a nan wurin. Amma yanzu sakace shi an fito mana daga cikin Hindi.
Sai an kawo shi, sai an kawo mana.
Wani irin boko muke yi ne oho, wani irin rayuwa muke yi ne oho. She mu ba ma yin abin da zai kawo kai shekara 80, maimako ka yi izina, ka duba rayuwanka, mai kama Allah, mai ka shuka, al'umma nawa ka taimaka, mai ka gina 'ya'yanka akan daidai suke ma. Ka doki masu kada ganga daga Amerika zuwa jita, ku yi rayuwa. Da kuma wasu ma ba nan suke ba, kasan waje a kwashe girgi a tafi. Waɗannan wannan shi na Allah ke ce alhakum takathur.
Na'am. Hatta zurtumul maqabir.
Ta yi wannan ta yi da riya ga kabur kuma gabanka. Me yasa ba za ka yi izini ba?
Ya kamata.
Me yasa ka yi tunani ba? Shikenan duk kowane mutum ya zama shayin maulidinsa. Menene me ya zafi? Me ya zafi ne?
Har yara ƙanana ma.
Har ya ne menene wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata Buhari na Muslim ya tashi wani dare ya ce subhanallah, duba wace irin bala'i ke sauka ka samu a birnin Madina.
Yaro ma. Na'am.
Ya ta tashi waɗannan matan da suke kwance iyalinsa kenan.
Na'am.
Ku tashi kama Allah yi sallah.
Allahu akbar.
A nuna Allah rayuwa. Amma aka kawai mutum ya kai 70 ya kai 80 shi hau girgi tafi. Ije tabziri i buga a buga geridu a nuna cewa wane ya kashe kuɗi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi wasu ya yanke keki. Kekin da ai man ta sha ba kan fa wa minu.
Fa huwa minhum.
Wa me yana damuwa da baki mu ba ma? Me yasa ba ma kishi cewa ƴaƴanmu su zama mutane? Yanzu yayin da duniya ke tafiya kawai su mu da'ima in ka ga mun kokoi da bature shi wajen rawa da wajen fasadi da wajen tarkace, amma ba ma kokoi na ci gaba na irin abubuwan da ake ba sai shi ba.
Aƙalla wannan kuɗin da a sa shi a makarantu.
Me ma ina ruwan su ba?
Ga makarantu yara.
Allah da yake wannan ya nuna dai jahilci ne da riya da fasadi a ban kasa. Kuma ba wani ko ba babu ko baka karanta addini ba ya nuna cewa baka san ma me kake yi ba da waɗannan abubuwan da ake yi. Mafi yawa riya ne, mutane cewa ne ya isa da kuma shura da kuma jahilci bai ma san me yake yi ba.
Shuhura.
In ka san abin da kake yi na menene wannan?
Kece raini.
In kana yi ka kusa kaburi to me? Kaburi ka kusa don me?
Me ka shirya masa to?
Allah ya sauke.
Allah ya shirya mana.
Na'am.
Allah ya sauke. Allah ya saka malam da alkhairi.
Na'am.
‘Yan uwa masu kallo, kar ku manta kuna tare da filin Hasken Musulunci wanda za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan fili ta hanyar lambobin waya kamar haka: 80803693333 ko kuma 808061619 570. A karmakallahu, mai tambaya ta gaba yana cewa, Assalamu alaikum malam, mutum ne ya saki matarsa har ta gama idda, sannan sai ya dawo da ita. To da ya ce da dawo da ita shine sai aka ce masa ai sai ya sake biyan sabon sadaki, kuma shi ya ɗauka kome ba sai an biya sadaki ba. Menene gaskiyar al'amarin?
Ai, aure riga ya kara tsakaninsu.
Na'am.
Ya riga ya gama idda. Ai idda shi ne raba tsakanin shi da iyalinsa.
Alaƙa ta ƙare.
Alaka ta kare. Ko lahira ma ba su haɗu ba. In dai ka saki mace ta gama idda, to kai da shi lahimar kiyama ba babu hanyar ku ba ɗaya ba ne.
Ba sauran alaƙa.
Shi dai idda na mutuwa.
Na'am.
Mutum ne ya mutu, to iyalansa suka yi takaba.
Na'am.
To ana yi takaba ne domin wanda take so ta yi aure ta yi aure.
Na'am.
Shi sa aka sa wata 4 da kwana 10.
Kwana 10.
Amma wanda ta gama takaban ba ta aure ba, shi ta zauna, to lahira Allah zai haɗa ta da mijinta.
Na'am. Na'am.
Amma duk macen da mijin ya mutu ta yi takaba kuma ta yi aure, to Allah ya raba ta da wancan mijin na farko ke.
Na'am. Na'am.
Duk macen da aka sake ta, ta gama idda, miji na sai koma ya aure, sabon aure za a yi da sadaki da daura aure sabo, ba komai a nan wurin.
Na'am. Na'am.
Amma lokacin da take cikin idda zai iya cewa na dawo da ke, wannan ba komai.
Na'am.
Dawo da ke lokacin tana cikin idda ne. Shi sa lokacin da tana idda an ce a bari tana gidanka don ta ringa sa lalle tana wucewa kana zuba ido kana kallo ya waina zuba wala la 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 yau su ba da zalika amra.
Na'am. Zalika amra.
Eh, wannan matanka ne. Amma tana gamawa to za a sa hijabi a tsakanin ku da shi. Ita ba dalili.
Yanzu zina suke inda ba su daura aure ba, a raba su. Sham ya ba da sadaki da shaidu da daura aure sabo far sai siga daura aure.
Na'am. Da siga da komai. Na'am.
Wannan duk jahilci ne.
Na'am. Allah ya saka malam da alkhairi.
Na'am.
Wannan mai tambayar ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Sunana Ahmad Ibrahim. Ya ce a tambaya ta ita ce, na zo na tarar da liman yana sallah da mutane ya yi raka'a biyu, ni kuma ya wuce ni da raka'a biyu kenan. Ya ce to bayan sallama idan na tashi ya zan yi karatun wannan raka'o'i biyu na ƙarshe ɗin?
Shi ne ƙarshen sallansa.
Na'am.
Shi takbira ce ihram alaminu ana yi shi ne farkon sallah.
A farkon sallah kenan.
Ko da shi ne ƙarshen liman kai ba ruwanka.
Na'am.
Ko ka samu faciyan ko baka same shi ba.
Na'am.
To kai ƙarshen sallanka shi ne wannan biyu.
Shi ne farkon. Na'am.
Za ka yi faciya faciya ne ba sura kai.
Na'am.
Farkon da kai ka samu na wajen liman shi ne rakan farkon ka kai.
Na'am. Shi ne raka'a farkon sallah. Na'am.
Don shi ne ka yi takbira ce ihram.
Eh.
Raka biyu ko da wajen liman faciya faciya ne kai faciya da sura na gunka.
Na'am. Na'am.
Shi sa mutum ka zo ka same mutum a cikin ruku'i, an yafe maka fatiya.
Na'am. Na'am.
If karanta fatiya wajibi ne.
Na'am.
Barantana sura karanta fatiya wajibi ne.
Na'am.
Amma ka zo ka samu liman ya yi ruku'i, she ka yi takbira ihram, ka samu liman yana cikin ruku'i, ko ka zo liman ya gama fatiya, baka samu dama yin karatu ma ko sirri ne, she Imam ya yi ruku'i ka yi ruku'i da shi, ai magana ta kare.
Na'am. Na'am.
Ka ga fatiya wajibi ne baka same shi ba, to amma ka samu sallah.
Na'am.
Barantana sura da ka zo ƙarshen sallah, she ka gan liman ya yi fatiya, yi fatiya, she ka yi takbira ihram ka bi shi, don ka tashi ke fatiya fatiya kawai zaka kawo.
Na'am. Na'am. Ka bi shi.
Allah ya samu dace.
Na'am.
Na'am.
Amin. Allah ya saka alkhairi. Wannan mai tambayar akan kallah yake cewa assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ina yin kasuwanci na dankalin Turawa. Ina sayo shi daga garin Jos. To kuma wata shekara da na je na sayo dankali sai kuɗi na ya gaza. To amma arniyar da take sayar min dankalin sai ta bani shi ta ce na je in na samu kuɗin na kawo. Ya ce to bayan ya baro garin da ya zo sayar da shi sai aka yi asara, ya rasa kuɗin. Ya buga mata waya ta ce ba komai, daga baya zai kawo. To ba daɗe ba kuma sai aka yi faɗa irin na rigingimun nan da ake yi. To bayan nan kuma sai ya samu kuɗin da zai iya biyan ta, amma ya buga wayar ta ba ta shiga. Ya sa an bincika ba a ji labarin ta ba. To shi ne yake tunanin yanzu ga kuɗin da zai biya ta haƙƙinta, amma ya rasa ya za su haɗu, ta ya zai sauke wannan nauyi a kansa.
Zai ajiye kuɗi ne, shi ya samu dama ya je can
Na'am. Da kansa.
da kansa, saboda ta ya zama dan yar halal.
Gaskiya ne.
Ta amince masa, shi mai amince mata.
Na'am.
La'alla ta gudu ta je wani kawai, la'alla ta yi hijira ne, la'alla ta tafi ta yi wani abu.
Eh.
Ije bincika ya samu dama, ya tambayi dangi shi ba ta kudinta.
Na'am. Na'am.
Wannan shine daidai, amma ba dalilin da zai zauna ne ta waya.
Na'am.
La'alla wayan ya faɗi, la'alla kaza, la'alla kaza. Shi mai je e ƙoƙari je bincika shi ya biya ta kudinta.
Eh. Na'am.
Shi wannan ya fi masa alheri.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace. Na'am.
Allahumma amin. To akramakallahu, a nan za mu dakata. 'Yan uwa masu kallo, duba da lokaci, a nan ya kamata a ce shirin namu ya dakata. Amma fa kada ku manta cewa za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan fili ta hanyar waɗannan lambobi kamar haka: 08036933334 ko 08061619570. A madadin malam da ya karanta mana waɗannan tambayoyi, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab ibn Abdullah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni da na karanto tambayoyinku, Muhammad Abdullahi Uthman, da kuma wanda ya jagoranci sarrafa mana na'urar ɗauka, Malam Aliyu Salih Yahya Gama, muke cewa a nan za mu dakata. Ƙarshen halkar mu ta 26 kenan, sai kuma Allah ta'ala ya haɗa mu a halka ta 27. 'Yan uwa, assalamu alaikum.